Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ka yi wa kanka wani lissafi. Je ka samu fallon takarda, ka dubi duk musulmin da ka sani a duniya, duk wanda ka sani a duniya, sai ka kasafta su kaf a kan faifai a cikin zuciyarka. A cikinsu ka lissafa suwa kake ƙi. Wannan ƙididdiga ce za ka yi wa kanka, ba ina cewa ka yi ka kawo min ba ne ko ka yi a'a. Barin takura maka abin. Ka dubi mutanen anguwarku musulmi, ka rubuta sunayen waɗanda ba ka son su. Sannan ka juya wannan takarda bayanta, sai kuma ka rubuta sunan waɗanda kai kuma ka ɗauka cewa ba sa son ka. Ka aje wannan takarda ƙarƙashin matashin kai. Kullum da daddare ka rinka kallanta kafin ka kwanta. An gari ya waye kuma ta zama farkon abin da za ka ɗauko ka duba. In kai kwana 2 ko 3, sai ka fara tambayar kanka, me yasa ba na son wane? Me yasa ba na ƙaunar shi? Me yasa nake mishi fatan sharri? Sannan sai ka juya, me yasa nake tsammanin wane da wane suna ƙina? Ka je ka yi wa kanka wannan. Za mu samu wata gaba wadda insha Allahu ta'ala za mu zo za mu gabatar da karatu na musamman a cikin karatun nan dangane da haɗarin ƙin musulmi. Ka gane cewa galibin musibin da suke samun ka da ci baya ya biyo bayan ƙin musulmi ne, ya biyo bayan fatan sharri da kake wa musulmi, ya biyo bayan kana hassada, kana ƙyashi. Musulmi ne yau yana yawo a babur, sai ka gan shi ya hau mota, sai hassada ta kama ka. Musulmi ne yau yana tafe a kan keke, sai kaga ya sai babur. Musulmi ne yana da lafiyar shi, sai kaga ya karye. Ya kake jin zuciyarka? Duk waɗannan su zama ma'aunai. Don haka kar ka sake ka zauna da ƙiyayyar wani musulmi, za ka jawa kanka musiba ta duniya da ta lahira. Sannan in musulmi kuka rayu irin wannan rayuwar, to kun ji abin da ke jiran ku a lahira: wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Sannan na biyu, a nan duniya kuma kuna fuskantar barazanar maƙiyanku su hallaka ku su ga bayanku. Ku duba a cikin rayuwa irin tamu ne jama'a, yaro matashi zai taso game da ilimi ne, game da kasuwanci ne, game da jama'a, game da jagoranci, sai ka ji wasu tsofaffin kuraye sun kwanta su ce, muna nan ɗin, ɗan gidan uban waye, muna nan ɗin. Amma an ka tambaye su, alhaji me muku ne? Ce a yo mu muna nan, akwai wanda ya isa motsa ne? E, shine an yarda alhaji ba wanda ya isa motsa tun da kuna nan, amma me ya muku da ba za ku bari ya motsa ba? A'a, su kawai ba su yarda ba ne. Dan me? Ka dubi wannan, akwai ta a duniyar malamai. Ka dubi wannan, akwai ta a duniyar 'yan siyasa, akwai ta a duniyar 'yan kasuwa, akwai ta a duniyar 'yan mata, akwai ta a duniyar samari. Duk wannan musiba ce ta ƙiyayya, kuma ita ce take ja mana ci baya. Ka yi ƙoƙari ka zaunar da zuciyarka lafiya, ya zama matsalarka ita ce matsalarka, ya zama baka kallon wani musulmi a matsayin matsala gare ka. Ka ga cewa yadda Allah zai ɗaukaka ka, ka ga yadda Allah zai warware maka matsalolinka, ka ga yadda za ka samu zuciyar da za ka zauna lafiya, ka yi tunanin me ya kamata kai ka ci gaba. Amma kullum kana ƙin wannan,